'Yan biyun macizai kashi na 11. A tausashe ya sake an tayo mata tambayar da ya saka hanjin cikin ta kaɗawa ya ce, "Daga ina kike, sannan ke da waye kuka fita daga masarautar nan a yau?" Iftihal kasa riƙe ƙafafuwanta ta yi tsabagen rawar da yake yi. Zufa ce ta shiga tsatsafo mata, kawai sai ta zube ƙasa a nan gurin da take tsaye. Zuba mata limsassun idanunsa yayi yana mai ƙare mata kallo. Sosai yake karantar yanayinta kafin ya yi yunƙurin miƙewa zaune. Tare da tashi tsaye a hankali ya shiga takawa har zuwa inda take zaune. Tun daga ƙafafuwanta ya fara kallonta har zuwa kan kyakkyawar fuskarta. Ita ma shi take kallo, sun shafi kusan minti 10 suna mai yi wa juna kallon da suka san basu san ko na mene ne ba. Da sauri ya kawar da kansa daga kallon da yake mata. Sai a lokacin ta tuna a inda take. Cikin sauri ta miƙe tsaye, baki na rawa ta shiga faɗin am dama. A tausashe ya ce, "Dama mene?" Sai kuma ya gyara tsayuwar shi da kyau a yayin da ya dawo da kallonsa kanta a karo na biyu. Sannan ya ce, "Har yanzu baki bani amsar tambayar da na yi maki ba. Daga ina kike tun safe? Sannan ke da waye kuka fita?" Intisar, ta faɗa ba tare da ta san ta faɗi hakan ba. Sai kuma ta ce, "A'a, wata ce." Da sauri ya ce, "Me kika ce?" Da sauri ta ce, "Wata ce." "Wace ce?" ya faɗa tare da ƙure ta da ido. Ta yanda ko za ta yi masa ƙarya ba za ta iya ba. Buɗe baki ta yi za ta yi magana, suna haɗa ido, sai kuma ta yi saurin yin ƙasa da kai. Ƙasa ƙasa ya ce, "Aha, ina jin ki, wace ce Intisar?" Cikin in'ina ta ce, "‘Yar uwata ce." "To dama shine ta zo min ziyara," ta ƙarasa a rarrabe. Shiru ya yi mata na ɗan lokaci har ta yi tunanin kamar ya yarda da maganar ta ne, sai ji ta yi ya ce, "Wace ce Iftihal?" Dam gabanta ya ba da sauti har sai da ya ji bugawar da zuciyarta ta yi. Murmushi ya yi don ya fara gano cewar tabbas akwai abin da take ɓoye masa. Juyawa ya yi ya je ya saka wa ƙofar falon ki, ya dawo daidai inda take tsaye ya ce mata, "Zo nan." Zama ya yi a saman kujera, hannu ya sa ya shiga warware rawanin da ke kansa. Yana gama cirewa ya ajiye a gefensa, ya rage daga shi sai hular da ke sanye a kan shi. Ɗagowa ya yi ya kalle ta, ganin har yanzu ba ta ɗago da kai ta kalle shi ba ya sa ya yi gyaran murya. A firgita ta ɗago tana yin arba da kyakkyawar fuskarsa, cike da ruɗani ta shiga faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da mamaki a fuskar sai sake cewa, "Zo nan." A hankali ta fara takowa zuwa gaban shi. Nuna mata gurin da za ta zauna yayi, jiki a mace ta zauna daga ƙasa tare da ƙarasar da kanta ƙasa. "Me yasa kike istighfari? Me aka yi miki? Me yasa?" Shiru ta yi masa bata ce komai ba. Kawar da maganar yayi ta hanyar maimaita masa tambayar ɗazun na cewa wace ce Iftihal. A hankali ta ce, "Ni ce." "Mutum ko aljan?" Ta ji ya faɗa daga sama. A zuciyarsa ta ce an zo wajen, don ko ita kanta ba ta da tabbacin hakan, don haka ta ce mutum kawai. Murmushi ya yi kawai ya girgiza mata kai, can kuma ya ce, "Ita kuma wace ce kika kira da Intisar fa? Ita ɗin wace ce?" "‘Yar uwata." Da sauri ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ki faɗa min gaskiya, idan ba haka ba zan ɗauki mummunan mataki a kanki." Shiru ta yi a yayin da zuciyarta take yi mata barazana. Ita yanzu me za ta yi, me za ta ce masa? Faɗa masa dalilin da ya kawo ta wannan masarautar za ta yi, ko kuwa haka za ta ce kishiyar mahaifiyarsa ce da matarsa suke son ganin bayansa? Wanne za ta faɗa masa ya yarda? "Ina jin ki," ya sake faɗa mata. Wannan karan cire tsoro ta yi tare da tattaro ƙarfinta, ta yi ta maza tare da komawa asalin jazla ɗinta, ta yanda zai gane babu ƙarya a cikin maganar da za ta faɗa masa, ta ce, "Babu abin da ya kawo ni masarautar ku face aiki. Ita kuma wadda kake magana a kanta ƙanwata ce, ziyara ta kawo min kamar yadda na faɗa maka tun farko." Zuba mata shanyayyin idanunsa ya yi, ba tare da ya yarda da tatsuniyar da take faɗa masa ba, don ya tabbatar maganar ta babu ɗigon gaskiya a cikinta. A hankali ya buɗe baki kenan zai yi magana ya ji nakin ɗin ƙofar, sai kuma suka ji sanarwar isowar Hamdiya. Haɗiye maganar da zai yi yayi kafin ya ce, "Shikenan, tashi ki je." Da sauri ta miƙe tsaye kamar dama jira take yi ya ce ta tafi. Murmushi kawai ya yi tare da girgiza kanshi. Wannan kaɗai ya isa a gane cewa ba ta da gaskiya ko kaɗan a cikin al'amuranta. Sallamar ta yayi cikin sauri ta shiga takawa don barin falon. Tana fita ita kuma Hamdiya ta sanyo kai ciki. Ganin kamar ba a hayyacinta take ba ya saka Hamdiya bin bayanta da kallon mamakin ita kuma wannan wace ce a ɓangaren sarki? Me ta zo yi? Nan da nan ta jiranta ya ɓaci don ganin Iftihal ta fito daga falon. Sai kawai ta yi fushi ta juya. Masarautar Gembu Membila. Kwance take a saman lallausar katifarta sai faman sharar baccinta take yi hankali kwance. Tun bayan dawowarta daga gurin 'yar uwarta bata sake fita ba. Shi kanshi sarkin bata samu damar zuwa gaida shi ba.
Tana dawowa kawai kwanciyarta ta yi abinta. Daga sama-sama ta ji an banko ƙofar an shigo ba tare da an yi sallama ba. Da mamaki ta shiga ƙoƙarin buɗe idanunta. Dishi-dishin mutum ta fara gani a tsaye a kanta har dai ta ƙarasa washe idanunta rau. Ajiyar zuciya ta sauke ganin wannan matar ce. Wato ita bata san yanzu a halin da take ciki ba ta buƙatar kowa ya shiga harkar ta ba, shine wato za ta kwaso bujinta ta rasa inda za ta kai masifar ta yau sai ɗakin ta. A ɗakin nata ma wai ita fa Intisar, anya wannan matar ta san gonar da take ƙoƙarin shiga kuwa? Ƙasa ƙasa take tsaki sai kawai ta yi yunƙurin komawa ta kwanta. Ke, ta ji Gimbiya Zaliha ta faɗa a tsawace. A take kanta ya wani irin sara mata a hankali kuma cikin lallama ta shiga faɗin, ki yi haƙuri don Allah. Ko ma da me kika zo ki bari sai an jima, yanzu ba na cikin jin daɗi. Ina ruwana da jin daɗin ki da kuma rashin jin daɗin ki. Ni matsala ta shine ki zo ki tattara ki bar min masarauta ta, shine kaɗai abin da nake so da ke. Cike da shakiyanci Intisar ta ce, kai wallahi ke ma kina da abun dariya. Yanzu akan wannan kika zo kina ta yi min hayaniya a kai, to yanzu dai ki koma ɓangaren ki, zan zo da kaina mu tattauna akan maganar, yanzu bacci nake ji. Kuma idan ban yi shi ba akwai matsala sosai. Irin sosai ɗin nan fa. Tashin bom. Wai ita wannan yarinyar take faɗawa magana haka, wai ta je. Wato lokaci ma take ba ta kanta tafi za ta yi bacci. Eh lallai tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce samun wuri dusar asuba. Wai ita Gimbiya Zaliha matar Sarki Sultan bin Mahir. Ƙwallon ƙwal har ita wata banza za ta zo tana gindaya mata sharuɗɗa. Don haka a zafafa ta ce ke. Wani irin durowa Intisar ta yi daga kan gadon, ta yo ƙasa da sauri. Ta dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ta ce, ya isa haba. Na yi miki ta lalama baki ji ba, na yi miki ta yanda za ki fahimce ni shi ma still baki ji ba, to bari ki ji ki kuma buɗe kunnen ki da kyau ki saurare ni. Daga rana irin ta yau bana son na ƙara ganin ki a sashi na. Ina fatan kin ji abin da na faɗa ko? Sannan magana ta biyu, zan ƙara miki jan kunne a karo na biyu kan cewa kar ki sake nuna min yatsa, saboda ni ba a nuna min yatsa, ina fatan kin gane. Ta ƙara rai a ɓaci har idanunta sun fara canza kala, har wani ƙyalle-ƙyalle suke ƙoƙarin fitarwa daga can ƙasa, kuma ƙafafunta ne suke ƙoƙarin canza launi zuwa fatar maciji, domin yau an kawo ta ƙarshe. Wannan matar tana neman ta duk yanda aka yi, tana dasa aya ko kai ga rufe bakinta ba ta yi ba sai jin sautin tas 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 a gefe da gefen kumatunta ta yi. Da mamakin shin ita aka mara ko kuwa watanta ce, waige-waige ta shiga yi kamar mai neman abu. Nan ta gane cewar tabbas ita ce wannan matar ta sa hannu ta mare ta. Cikin ƙanƙanin lokaci ta juya ta sake juyawa. Sai kawai ta yi wani irin hajijiya tare da buɗe hannayenta duka biyu. Kanta ta ɗaga sama ta wani zaro harshen ta waje, ita dai Gimbiya kallon mamaki ta tsaya yi. Bata yi aune ba sai ganin Intisar ta yi tare mai kashi huɗu. Ai nan da nan jikinta ya shiga rawar mazari. Fashewa suka yi da dariya suna nuna Gimbiya Zaliha da yatsa. Suna yi mata dariya suna jijjiga jikinsu. Cikin lokaci kankani suka rikide zuwa shirgegen macijiya har guda huɗu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan shine ake kira tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Ganin gaba ɗayan macizan suna ta faman fasa kai alamar a shirye suke da su saru koma wane ne, cikin ruɗani Gimbiya Zaliha ta shiga karanto dukkanin addu'ar da ta zo bakinta. Faɗi take, Mahir inna lillahi, kana ina ne Sultan? Ya Rasulullahi wa yi wa Allah na Alisha baiwar Allah ki zo ki taimake ni dan Allah na shiga uku. Ke Talatu wai kuna ina ne? Hannu ta ɗaura a kai ta shiga ihu da kururuwa. Allah sarki Gimbiya Zaliha ta ban tausayi. Ita ba ma ta san babu wanda yake jin ta ba. Duniya kenan yau har da kiran Gimbiya Alisha tsabar ta ga tashin hankali. Ashe akwai ranar da za ta zo ta neme ta. A hankali macizan nan suka shiga tunkarar inda take. Ai Gimbiya ba ta san sanda ta saki fitsari ba. Suna zuwa kusa da ita a take suka shiga kanainaye ta tun daga kafafunta har saman kanta. Sai ganin mutuniyar na yi a ƙasa ta sume. Macizan nan na ganin ta suma sai kawai suka shiga warwarewa suka bar jikinta. Nan da nan sauran suka ɓace ya rage guda ɗaya, wato Intisar kenan. Rikidewa ta yi ta koma asalin mutum, ta tsaya tana kallon ta. Sai kawai ta saki tsaki ƙasa ƙasa ta ce, Allah ya so ki da wallahi babu abin da zai hana ni kashe ki a yau. Tana gama faɗar haka ta tsallake ta ta yi wucewarta saman gadonta. Ta hau ta kwanta tare da ci gaba da baccinta abinta. Hamdiya tana juyawa bata zarce ko ina ba sai fat ɗin Gimbiya Fadima ranta a ɓace. Ta shiga cikin falon, babu kowa a falon sai ƙarar AC da ke tashi a makeken falon. Wuri ta nema ta zauna a yayin da zuciyarta take ci gaba da raya mata mummunan raɗe-raɗi. Kwanciya ta yi ko za ta ji daɗin abin da take ji, amma ina. Ta sake miƙewa zaune amma still sai kawai ta fashe da kuka mai tsuma zuciya.
Har kukanta na fitowa waje, sautin kukanta ne ya tashi Gimbiya Fadima da ke bacci a can bedroom ɗinta. Tashi ta yi ta fito waje don jin waye wannan. Ganin Hamdiya ce ya sa ta ƙarasowa cike da mamaki ta zauna a gefenta. A hankali ta ce, me ya faru, me aka yi miki kike kuka? Ko abi ne? Girgiza mata kai ta yi, to waye? Shiru ta yi mata bata ce komai ba. Ba da ke nake yi bane kika yi min shiru? Ajiyar zuciya ta sauke a hankali ta ce, Ummi. Gimbiya ta ce, na'am. Yaya Ashman ne. Da mamaki ta ce, Ashman me yayi miki kuma? Da sauri ta ce, babu komai. Zuba mata ido Gimbiya ta yi tana kallonta. Wato dai abin da take zargi yau dai ya tabbata. Sai kawai ta yi murmushi don da alamun kishi ne yake ɗawainiya da ‘'yarta. Sai kawai ta shiga rarrashinta, sai da ta bari ta ɗan ji sanyi a zuciyarta tukunna sannan ta ce mata, tashi ki shiga ciki, ki samu ki kwanta ki huta kin ji? A kunyata ta ce to, duk da dai bata da tabbacin Gimbiya ta san abin da ke ɗawainiya da ita. Miƙewa ta yi ta doshi hanyar ɗakinta, ita kuma Gimbiya ta bi bayanta da kallo tare da girgiza kanta kawai. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakinta da waya a kunnenta, ban dai san da wa take waya ba. Na dai jiyo muku tana cewa ina son ganin ka an jima bayan sallar isha'i. Bangaren Gimbiya Maryamu kuwa tsaye take akan Jazu inda take ƙoƙari gurin ganin ya farfaɗo, amma ina abu ya sutura. Babu irin su dabarin da bata yi ba amma ta kasa. A gajiye ta yunkura ta miƙe daga tsaye. Mamakin abin ta shiga yi, to wai shin me ya faru da shi haka? Ko dai mutuwa yayi ne? Idan ko haka ne asirin su ne yake gab da tonuwa. Idan ko ba mutuwa yayi ba, to suna cikin matsanancin tashin hankali, don ko Jazu shine ƙarfin su. A gajiye ta fito daga ɗaki, jagab ta faɗa saman ƙatoton gadonta. Dogon tunani ta shiga yi, shin idan aka ce yau ba Jazu me kenan? Me zai faru? Ana nufin duka shirinta na shekara da shekaru ya tafi a banza? Wai ma me hakan yake nufi? Ina ba zai yiwu ba. Dole ta san yadda za ta yi Jazu ya farka. Miƙewa ta yi ta fito falonta. Aikawa ta yi a kirawo mata Sarauniya Khadija. Cikin mintuna ƙalilan sai ga ta ta ƙaraso da sallama a bakinta. Hango Gimbiya Maryam ta yi zaune ta haɗa matashi da hannunta. Da mamakin me yake damun wannan tsohuwar ta ƙarasa shigowa a gefenta. A gefenta ta samu waje ta zauna, a hankali ta sa hannu ta cire mata tagumin. Cikin mamaki ta ce, lafiya ranki shi daɗe, me ke faruwa haka? Na ga kin yi tagumi. Shiru ta yi mata har sai da ta sake maimaita mata tambayar. Sai a sannan Gimbiya ta sauke ajiyar zuciya kafin cikin damuwa ta shiga yi wa Sarauniya Khadija bayani kan cewa har yanzu fa Jazu bai farfaɗo ba, babu irin su dabarin da bata yi ba amma shiru kake ji. Cike da mamaki Sarauniya Khadija ta ce, ikon Allah, to wai shi wannan me ya faru haka? Ba ki ganin ko akwai abin da ya yi har ta ja masa wannan abun? Duban ta Gimbiya Maryam ta maida kanta kafin ta ce, me zai aikata haka da har za ta saka shi a wannan halin? Bana tunanin haka. Sarauniya Khadija ta yi shiru daga nan, shiru ne ya biyo baya na kusan minti 20. Da sauri Sarauniya Khadija ta ce, Gimbiya Habiba. Cikin sauri Gimbiya Maryam ta maida dubanta zuwa kanta kafin ta ce, me kika ce? Ta ce, Gimbiya Habiba, ko baki tunaninta, kina ganin za ta bar mu haka nan? Da mamaki Gimbiya Maryam ta ce, wa kike nufi wai maza? Sarauniya Khadija ta ce, ƙwarai kuwa ita fa. Gimbiya Maryam ta ce, matar da ta mutu tuntuni ba ta raye, ta ya kike tunanin za ta iya wani abu? Ke kike tunanin haka, cewar Sarauniya Khadija. Shiru Gimbiya Maryam ta yi mata don ita fa a ganinta wanda ya mutu ya riga da ya mutu, kawai a daina zancensa shine kawai maganar. Da sallama a bakinsa ya shiga falonsa, direct bedroom ya shiga, wanka ya yi tare da alwala, kana ya yi shigarsa ta farar jallabiya. A gefen gadon ya zauna, ya fara tunanin al'amarin duniya. Yau rabon shi da matarsa sati 2 kenan. Yana tsaka da tunani sai ga ta ta shigo da sallama a bakinta. Amsa sallamar yayi, ƙarasa shigowa ta yi daga gefen shi ta tsaya. Ɗan rusunawa ta yi cikin ladabi ta ce, barka da dare. Idanunsa ya lumshe mata tare da gyaɗa mata kai da hannu ya nuna mata gefensa ta zauna. A hankali ta matso ta zauna. Kai ya ɗan rausayar gefen da take ya kalle ta kafin ya ce, sai yau kike zuwa inda nake? Ke baki damu da ko yaya nake ba, shin ina lafiya ko akasin haka? A'a ke ba damuwarki bane, me yasa? Anya Khadija kin san haƙƙin aure kuwa? To zai fara isarta da wa'azin nan nasa, duk wannan maganar a zuciya take yin sa. A hankali ta ce, ka gafarce ni ranka shi daɗe, insha Allah za a gyara. Za a gyara ko za ki gyara? Ya faɗa ran shi a ɓace don gaba ɗayanta bata san aure ba, bata san me da me yake cikinsa ba. Shi yasa take wasa da damar da Allah ya bata tana biye wa waccan matar. A hankali ta ce, ka yi haƙuri. Ajiyar zuciya yayi sai kuma ya ɗaga kafaɗar shi sama alamar oho duk yanda kika yi.
Daga haka ya yi miƙewar shi tsaye, zagawa ya yi ta ɗayan ɓangaren side ɗin ya yi kwanciyarsa. Ganin har ya kwanta ya sa ita ma gyara nata kwanciyar a inda take. Shiru babu mai cewa ɗan uwansa ƙala. Jin shirin ya yi yawa ne ya sa shi kiran sunanta. Khadija, na'am ta faɗa, sai kuma ya yi shiru kawai abin shi ya ƙyale ta. Hannu ya sa ya kashe hasken ɗakin ya gyara kwanciyarsa da kyau sai bacci. Mu kwana lafiya sarki da sarauniya. Da misalin ƙarfe 2 na dare ta fito daga ɗakin su cikin sanda ta shiga bin lungu da saƙo cikin gidan har ta samu ta ƙaraso sashinsa. A hankali ta sa hannu akan ƙofar ta murɗa. Gam ta ji ƙofar an rufe babu damar shiga ciki. Cike da takaicin hakan ta saki ƙofar har ta juya za ta koma sai kuma ta yi saurin dawowa. Tsayawa ta yi tana kallon bakin ƙofar, hannayenta ta ɗago tare da dunƙule su guri ɗaya. Idanunta ta rintse na kusan sakanni sai kuma ta buɗe shi. Sai gashi sun koma blue duka biyun. Sai haske yake fitowa a cikinsu. Sauri-sauri ta hau girgiza, nan da nan ta rikide zuwa 'yar siririyar macijiya, ta yanda za ta iya shiga ta ƙofar. Ai kuwa cikin dabara ta samu ta shiga falon, tana zuwa daidai tsakiyar falon ta yi saurin shigewa ƙarƙashin kujera jin alamun mutum kamar fita za a yi. Ƙarfe 2:13 na dare, wanda ya zo daidai da shigowar Iftihal, ita kuma sarauniya ta fito don zuwa mitin ɗinsu na ƙungiyar asiri. A yayin da ta bar asalinta a ɗaki tana kwance, hango wucewarta Iftihal ta yi kamar iska. Daga can ɓangaren sarki kuma a wannan lokacin shine daidai lokacin farkawarsa daga bacci don yin sallar dare. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna 'Yan Biyun Macizai. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima. Kada ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.